Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ce ta har kullum. Na zo da cikiya ne, muna neman ma'aikatan lafiya wanda ya danganci ɓarin lafiya aikinta, wanda nurse ce ita, a mai karɓan haihuwa ce ita, a likita ce ita, a duk wani abu da ya shafi harkar lafiya. Amma dai mun fi ga nurse ɗin da ko'yan nan. Sannan muna neman wacce ta karanta information technology, that is IT. So idan akwai su kuma suna da muradi, suna da sha'awar aure, muna da miji a Germany yana buƙatar mata mai irin wa'annan wanda ta karanta wannan abu. Yawwa, idan kin san kin karanta information technology kina son miji, bismillah. Idan kin san ke nurse ce ko likita ce ke ko mai karɓa a danganci lafiya, in kina da buƙata, kina da muradi, mana buƙata ki a nan, sai ai mana magana. Na gode, na gode, na gode. A ranar na yi bidiyo, a ban san me ya faru ba, bidiyon ya sauka, so da kaina ma ban gan shi ba, sai na ƙyale shi. Bidiyo ne na mutanen da suke ce a ba su number su biyo ka bayan fage su riƙa magana. No need ku tambayi number, mun riga mun san halin da ake ciki. Idan kana son kai magana, just kai maganan ka a DM, I will answer you, zan maka magana. Wannan layin da kuke gani layi ne na company. Idan an baka su, ba da zai tsaya ya maka magana. In ka tambayi irin wannan, wuce ka kawai ake. So ni da ku, in kuka mutum da nake son ku yi magana, ina kyautata san Allah da an abin da nake da shi, idan na yi niyya ina shi zan yi insha Allah. Kuma ina ta roƙon Allah, Allah ya sa da abin da nake shi in ka tambaya ko ban maka gaba ɗaya in baka wantun da na san matsuwa ce ta saka da ake ta wannan abin, matsuwa ce ta sa ake ta yi. To masha Allah, na gode, ina fatan an ji wannan. Sannan sai magana ta uku da nake son ita ce rijistar mu wata ɗaya take yi. Kada ka je ka rijista ka kwanta kana bacci, ba za ka zo ka yi magana sai after one month, sai ka zo sai ka ce min ai kai ka yi rijista ka. A'a, ba banki ba ne mu da ka ba mu ajiya ka ce aje kuɗin sai ka gama sannan za a ɗauko. A'a, ba wani file office ba ne da mu record kawai an yi recording ɗinka ana jira sai na kai ne. A'a, wata ɗaya rijistar mu take yi wani kenan. Yawwa, sannan ga maza kenan. Sannan sai magana ta waɗanda wasu shekara, wasu sun shekara ma da rijista an ba su matan, an zo ba a daidaita ba, bai magana bai ce kuma sai yanzu ya ga an taso, ya ga mata sun ƙara zuwa, sai a ce na ga mata waye waye na so haɗa na. A'a, rijistar mu wata ɗaya take. Idan kana so sai da kai yin rijista. Sannan na biyu, kada ku manta rijistar mu is no refund. In ka riga ka ba da kuɗi ba ma refunding. Shi yasa ka tsaya kai iya tunaninka sai ka saka, sai ka ji daɗin sa kuɗi. Sai magana da nake cewa yara maza, dan Allah idan za a zo, a zo min daga 30 years, ba na son 20 something. Yau babu 20 something. In ka zo kana 30 years, sai a samu wata inda ta zo tana yarinya a shekara 10 da dai wasu ba sa son a faɗa. In suka ji an ce sai an ce shekara 10 ta yi kaɗan waye waye. A'a, in muka sami irin wa'annan sai a baka, amma daga 20 something, dan Allah ai haƙuri, ban san me zan ce muku ba gaskiya. Yauwa, sai magana ta wacce ba zan daina yin ta ba, ita ce maganar yan Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi. Wallahi akwai mata, mata sosai, sannan kuma wanda suka fito daga manyan gidaje, wallahi suna kan layin nan kuma har yanzu shiru, saboda maza suna ta bin tsoron hanya, saboda ba ta da daɗi hanyar, mun sani. To amma maza haka za ku yi haƙuri, don Allah ku zo a yi abin nan. Akwai maza ta wajen wannan ɓarin, ya kamata a ce kun fito kun zo kun yi magana kuma. Idan ba a samu ba, an samu daga wajen gari, ba cikin garin ba, irin an samu daga Kano, Abuja, Kaduna, Lagos ko wani guri. Da Allah ai ƙoƙari idan an je aka ganta, ita ma za ta sauko a sasanta magana a lokacin an ga ana son juna, an gama a waya. Iyaye na san they will understand cewa ga irin da hali yake, saboda because in kuna dan magana a waya za ku dan fahimci juna. So daga nan iyaye suka dan fahimta ɗaya, ba za a rinka cewa kai ta zuwa ba, ita ma za ta gane. Da Allah maza a yi haƙuri. Birnin Kebbi, Sokoto da Zamfara ina da mata sosai, sannan kuma abin ya riƙe saboda kowa bai san zuwa. Mun san yadda halin yake. In Allah da Allah zai mana maganin abin. Da Allah da annan maza a yi ƙoƙari su ma a yi haƙuri a duba su. Da Allah ya haƙuri a duba su. Maza, aikin lada fa muke yi daga ni hakku. In kun aura lada ku samu. Dan Allah ku yi haƙuri ku zo ku kawo matan nan. A yi haƙuri a zo a raba ni da matan na aure su. Sannan mata, ina son ku rage wasu burukan, ku rage wani abu. Kun ga a wannan hardship din da ake na Najeriya, mutum ya fito ya ce maka yana son ka, ba fa soyayya ya fito ko soyayya izo sai ka bare ba aure soyayya zo aure fa izo yi. Wallahi sai kun sara tuta, ana fama, ana fama, mutum ya zo ya ce ya je ya gani zai aure ka. Wallahi tallahi ku daga mai tuta. Ni dai na daga wa maza tuta masu auren nan na nan nawa da na waje, masu zuwa daga sassi aure za su kuma su auren, na daga musu tuta. Ana fama, mutum ya zo ya ce zai. Na san da akwai masu rufin asiri da yawa, amma an zo an taimaka an ce za a auren nan, gaskiya kamata mu daga matan nan, sorry, mu daga mazan nan hannu mu masa haka. Idan mazan nan sun zo, mata a rinka dubawa, ana cikin wani fama, a rinka duba abubuwan da za a yi da ya kamata a ce an yi an wuce wajen. Sai.
Sai magana ta da zan yi ta ƙarshe ita ce ta rarrabe-raben da ne na exclusive. Na rubuta muku a rubuce don a gane, still mutane ba sa gane. Abin da za su gane shine exclusive package ɗinmu wasu satin mutane muka saka a wajen su ne wanda suke zama a ƙasashen waje, su ne wanda suke 'yan gidan sarauta ko 'yan gidan masu hali, su ne wanda suke da aiki masu kyau a hannunsu, su ne wanda ba sa aiki da gwamnati, suke aiki da NGOs, non-governmental organizations. Sannan sai wanda suke da PhD a cikin, suke da masters, suke da su degree na su ne a cikin masanar aikin su masu kyau, su ne a package ɗin nan. Sannan akwai wanda suke aikin lafiya, akwai lauyoyi a ciki, su ne a cikin wannan package ɗin. Kun gane? Su injiniyoyi su ne a wannan package ɗin. So package ɗin mu na 3,000 kuma ba wai babu ba ne, akwai wanda ba su sa buri ba, suna da wayannan damammakin, amma sun ce su za su rijista 3,000, ba wai babu ba ne, a na 3,000 ma akwai. So idan wannan rijistar ta kai wannan rijistar, za a iya haɗa ku, za ku yi. Ka gane? In ta ce ita tana so daga haka. So ina warraba muku gane irin package ɗin, haka package ɗin mu yake. Kada ana ta yawan tambaya ta, in mutum ce sai na bambance, sai ne waye ai ta yi, saboda rubutun yana da yawa, tunda ba a iya voice note a nan, so ba zan iya maka ba ka gane package ɗin ko in muke gane package. So typing nake so, ina rage wasu abubuwa a ciki. So ina fatan an gane ni, ina fatan an gane. To jama'a, ya muka ji da matsi na rayuwa kuma da ake ciki na yanzu? To arewa dai su ne suka kwanta suka yi bacci, ko in ce arewa dai mu ne muka kwanta muka yi bacci. Mafi yawancin mutanen sun san incin kansu, in an musu suna cewa bai ba, a dage a musu. Mu ne muka yi bacci, muke hada da wani abu mu zauna mai shiru. Ya kamata a duba da ilimin yaran mu da yake ya kamata a duba mu ma wajen ba mu irin su kayayyaki na jin daɗin rayuwa, ko ba haka ba? Kada a je a ce an manta da mu, an ban mu arewa ko da yaushe mu kasance mu ne a baya. Yauwa, ya kamata gwamnati ta dube mu, a duba mu gaskiya, a san abin da muke ciki, a biya mana kukan mu. Ba mu ce gwamnati ba ta, gwamnati tana yi, ta ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin ta gaskiya. Kayan masarufi wa mutane wa yanzu mu da muke ɗin nan, level of mutanen da suke kiran ka ce maka suna neman taimako, wallahi da in mutum biyar, mutum uku ne, yanzu sun ƙara sun koma 50, 100. Kowa ka gani ce yake ka taimaka mishi. Tafiyar ba za ta yi wa a haka ba fa gaskiya. Sai ka so ma kanka abin da ka so ma dan uwanka, abin da ka so ma kanka menene? Idan kai kana cikin jin daɗi, tabbas mutumin da kullum yana bin ka yana cewa ba ni ba ni, ya kamata a ce an buɗe wata hanya da mutum ya kamata a ce shi ma ba sai ya nemi wani ya ce wani abu ba, yana da yanda zai shi ma zai iya taimaka mu. Da Allah a rage, a taimaka a rage mana raɗaɗin nan. Roƙona kenan, na gode. Magana ta ta ƙarshe ita ce, da Allah da Annabi, waye ina son zan yi noma ne. Yauwa, ina so zan yi noma, da Allah ina neman inda za a sama mani yanda ake yin noman, ina so in fara. Na gode. Inda wanda yake da idea ta noma, da Allah a mun magana, ina son zan yi noma.